Allah na saka kalikina, mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina. Na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla, afuwan masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin a wannan babban zaure, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka, wanda baya taɓa zama sauke mu raba. Shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniyan nan baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayin nan na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunuwa, tsaniya, ga tsadar rayuwa, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri.
Amin.
Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Matafiyanmu da suke kan hanyar tafiya, Allah ka tsare su, ka ba su kariya, ka kai su lafiya. Waɗanda suke kan hanyar dawowa, Allah ka dawo mana da su lafiya cikin aminci da nasara.
Amin.
Masu sauraro, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal gida gida, baby nice taku kuma ta unguwar can Jakada ko?
Unguwar Jakada. Unguwar Jakada.
Gaskiya ne. To kamar yadda aka sani, yau ma gashi Allah ya ƙara kawo mu cikin aminci, inda za mu ci gaba da tattauna matsalolinmu wanda ya shafe mu, wanda muke ta bayani a kansu. A tare da ni akwai abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To da ɗaya abokin shi ma tiriniya ɗin.
Amin Ahmad Abbas.
To sai abokiyar gwagwarmaya ita ma.
Farida Bello Ahmad.
To sai kankat malaminmu, ubanmu a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye, Imam na kwanar Kuntau, Malam Bakir, mu ne maka barka da shigowa na shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraro, kamar yadda aka sani, Aminin Layi, a shirin nan muna magana ne ga wanda ya ji shirin jiya. Mun ɗauko batu ne, batu mafi ɗaukar hankali. To abin da ya ban mamaki shine ashe wai abubuwan nan da muka ɗauko ashe faruwa suke ba da wasa ba. Maganar tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashe da mata da maza da samari da 'yan mata da zaurawa da iyaye nasu na kansu. Kowa me ake cewa, ha maza ha mata, kowa ta kansa yake, kowa neman kuɗi, kowa ya rikice ya barkice, kawai kuɗi yake so ya samu. To akwai wasu a gefe guda waɗanda su kuma matsalarsu shine ba wai ka je ka tarar da abin da aka tarar ba, a'a, su manufarsu suke dubawa, makomarsu, su karɓi kuɗaɗen nan, na haya ne, na gado ne, na bashi ne, na wabce ne, duka duk ba a rasa ba. Su dai su tattaro kuɗaɗen mutanen nan su karɓa, su kai su inda za su kai su a matsayin su je su wannan aikatau ɗin.
Yanci ma zuwa.
In sun kai su kenan.
Sun kai su.
To sannan a kaiwar a can ɗin idan an je, badakala da gingimu da wulakanci da ake faruwa da irin waɗannan tafiyar, abin zai baka bakin ciki. Akwai wata take ba mu labari ta shigo shirin mu da muka yi, kamar yadda muka yi magana, in Allah da gobe akwai wani bawan Allah da muka tattauna da shi akan abin da ya shafi tafiye-tafiyen ne, wanda ya mana magana a shirin mu na kaddara ko ganganci. Mun ce za mu ɗauko shi.
Za mu ƙara saka musu gobe da yardar Allah.
Allah ya yarda.
Za mu saka musu su ji yadda ake shan wahala. Shi a matsayinsa na namiji ma kenan. Akwai Hajiya Jamila, ita kanta Jamila Sarki da ta zo shirin ta bamu gudunmawa. Akwai wata take faɗi cewa budurwa ce aka ɗauke ta, aka kai ta can, aka yi mata roman baka, aka yi wa wata ƙasa aka yi ta. Ta ce da wani ɗan uwansa ya je can ya gano ta a saman bishiyar dabino. Ita ba tsuntsuwa ba.
Ita ba raƙuma ba.
Tana tsinkar dabino, shine aikin ta wuni guda a gonar dabino, tana kan wannan.
To ya makoma kuɗin?
To Kuma budurwa ce a nan ma an samu wanda zai aure ta.
Tana samun kuɗin?
Ya kamata tsaya ta yi aure, ta ki ta gudu. Da ta je aiki, maimakon ta sami gidan da ta sha laban, ta sami da ta da jaja Ko da su shawarma sai pizza.
Eh, da shawarma.
Kila ko ta more.
Da su mushakkal.
Yau da shi da rashaka yake ko me wani abu da wani balarabe ya ban naman ta wai da rashaka yake ko me. To wanda ta samu ta ci wannan, to ƙarshe dai da yake dai dabino ne ma a ci ta ma gama cikin aminci.
Gaskiya ne.
To can aka ganta a bishiyar dabino. To ba wai zancen wai namiji ne a bishiyar nan, ke ma yadda aka kai ki haka zaki.
In ta rikito ta faɗo fa.
To ita ta sani yadda namiji yake fafutuka yake aiki ba fa a wai a yanzu misali kaga a nan muna da wani abu, Allah ya saka da alkhairi, a ƙasar Hausa zaka ga ko aiki ake yi namiji da mace, zaka ga ita ana ba ta mafi sauƙi.
Wala ana kare ta.
Zaka ga ana kare ta, irin zaka ga ko wani abu da an ce ta je gaba ta yi waye. Muna da gurare da ake aikace aikace, aikin maza ne, amma zaka ga mata yanzu sun shiga ciki, amma zaka ga ɓangaren su an kyautata musu, wanda dai ana nuna darajar ta. To a can fa ba haka abin yake ba. Idan haka zaka saɓi tafiya ka hau sama ka yi abin da ka ita ma haka za ta yi, saboda su kawai ai bawa ne kai, abin da ka je yi kenan.
Sauran ƙasashe haka bane.
Ya wuce wai.
Akwai wata yar uwanmu ita ma take gaya mu, ta ce wallahi, ta ce kin ga abin da yasa na gudu, na ce ita ce kin ga, ta ce kullun sai ta wanke gida.
Ko ba kunya fa su ce na.
Wankin gida fa da ka sani ba fa wankin wai shara da kake gani ba, a'a, duka bangon gidan.
Haka ake.
Kuma an wanke, kaga an wanke a ka'ida sai wani satin za a iya wanke ko, to amma su kullun saboda wai kaka ci kuɗi a banza.
In ba su Za a ce
Kaka ci kuɗi a banza. Ka gane, sai a ce ka tashi. Sannan su ba za su yi maka kara abincinsu ba. Idan suka yi abinci sun gwammace su je su zubar a kansu baka. Idan sun baka kuma kuɗin da suke baka menene? To wani irin rayuwa za a kai kana kyashi ma da ni ba zan iya cin abin hannunka ba, ba za ka iya taimaka min ba. Kuma ni kullum ƙoƙari nake in tafi wannan ƙasar, in tafi wannan gurin.
Ka ci.
Yanzu kaga wadda ta kira mu jiya ta tafi wai saboda shi sha girgir zan ce ko kuma shawaragi, wai shi ita ya tura shi yana zaune kilan jabe. Ita ta yi tunanin cewa fa talauci ya musu yawa, ta keta hazo ta tafi neman kuɗi. Daga ƙarshe kana ji malam ko ta tura ce masa gaskiya ya sake ta, ita ta samu gurin zama, ta bashi 100,000.
Eh, wai da
Aka yi ciniki sai da ya bata 300,000 ko ta bashi kai 300,000 tukunna ya sauwaƙe mata. Dan Allah dan annabi, kuma 'ya'yanta da 'yan uwanta da kowa duk suna nan, me take yi a can har ta sauwaƙe aure? Me yasa shi ba zai tafi ba? Duk da tafiyar mazan ita ma ana ta magana akan ta, amma gara namijin ya tafi.
Gwanda gwanda.
Kai ka san wancan mai hannunka ba wannan da ya tafi neman kuɗin biyan mutane.
Kwarai kuwa.
Allah gaya min ya ce ko sha'awar hanyar baya ƙara yi saboda bala'i da masifa da ya gani idansa idan masifa.
Ƙarara.
Ya ce in masifa ce ƙarara ya ganta a matsayinsa na namiji. Ya ce sai da aka rinka tallafo shi ana riƙe shi saboda tsabar yunwa da tafiya da inda aka shi.
Mutum ya ƙi ji dai ba ya ƙi gani ba.
Gaskiya.
Ya ga masifu daban-daban, to amma mu kullum
Kuma ya samu kuɗin ya biya ba.
Eh, ina
Ina fi dawowa ya ƙara yi ba, bai biya bashi bai ƙara dawowa.
Shi ba da ya dawo.
Ai na gaya maka, ai da ya samu ya jiyo.
Ai bai ma ƙarasa ba.
Gudo.
Ai jiyowa saboda su ta wata irin hanya suka bi, wata barauniya hanya suka ba, aka karɓe musu kuɗaɗe aka ce gashi. To yanzu wai hatta kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai hatta kai matan aure suna ce a sake su za su tafi neman kuɗi.
To yanzu a sami Wallahi haka suke. Yanzu nan na taho daga wata makaranta nake, matar take cewa ita auren ya ishe ta. Auren ya ishe ta. Ta kira dan uwan mahaifinta.
Inna lillahi
Na ce to me yasa kika ce auren ya ishe ki? Wai ita kawai auren ya ishe ta.
To jiya Farida ta yi wata magana malam. Ta yi magana da ta sa na har tsakar dare sai da na tashi na tuna ta. Ta yi magana cewa rashin sauke haƙoƙi da Na mazaje ya taka rawa 100% ganin rugujewar irin wannan abin.
Na mazaje.
Yanzu in ba rashin sauke haƙƙi ba da rashin sanin darajar kai a matsayinka na namiji, a ce wai mace ce za ta tashi ta ce maka ta tafi, ita ta tafi neman kuɗin kilomita nawa malam?
Amma fa in muka dubi wannan
A ta wani ɓangaren tunda abubuwan ne ai kala-kala.
Yau wato ki duba hagu kuma.
Ta.
Me hagu? Su matan da yawa suna raina abubuwan da suke faruwa a cikin gidaddajinsu. Wanda addinin musulunci manzo Allah cewa idan ka tashi kallo ka dubi na ƙasa da kai.
Gidajen su kenan. A gaskiya ne.
Wata fa oman wanki ba a kawo mata.
Haka ne.
Amma ke la Allah za a kawo miki oman wankin, za a kawo miki dan abin da ba a rasa ba.
Haka ne.
Amma dan kalilan. To amma ba za ki waiwaye waccan din ba.
Kiga ta ƙasa da
Kuma yanzu matanmu suna da jin roman baka. Yanzu nan ne za a ce miki, ke kin ga wance ta tafi, ta je tai kaza, tai kaza, tai kaza.
Ai yawancin halin mata ne ma.
Ta ma aiko an
Mafi halin mu haka yake, muna son karuwa, muna son mu wadata, muna son nasha nasha.
Nan da nan sai a zurma.
To kina yi mana wahayi, bishara ce ai.
Sai a zurma.
Ana mana bishara shikenan.
Maman Buhaisa, kowa iya son nashe-nashe.
Musamman dai mu mata kaga ai.
Ai kowa a nan gurin da ɗaya ne, saboda shi rai abu ne wanda yake son sauƙi a duk inda yake. Amma wannan maganar da ake ta batun tafiye-tafiyen nan, bari kiji, duk bature ma cewa "No place like home." Duk inda ka bar gidanku ka tafi wani guri, to wallahi tallahi in dai ba bautar Allah ka tafi a ƙasar Saudiya ba, ka je ka dawo, to wallahi ka zama bawa.
A to dama mana gashin.
Bawan kuma wulakantaccen bawa.
Sun zama baya. Subhana Allah, bai wulaƙanta ka ba.
Wallahi tallahi.
Ka wulaƙanta kanka.
Eh, kuma ƙara ma ƙarfi a can.
Na mala.
Annabi Muhammadu sai ya ce mafi daɗin arziki a garinku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka yake.
Kai ka ce bature menene?
Eh, ce "No place like home", babu inda ya fi gida.
To shi kuma annabi sai ya ce mafi daɗin
Nema.
Eh.
Ka nema a garin ku.
Gaskiya ne.
Ka ci kuma a garinku.
Eh, a gidan kuma a ɗakin ku, a gurin ka maka.
A hannunka kenan.
To Malam Aminu.
Na'am.
Wanda ya bar gida.
Gida ya bar shi.
Gida ya bar shi.
Akwai wanda na samu labari.
Ya shirya ne wallahi.
Akwai wanda na samu labari.
Na'am.
Ta dawo, ita ma ta samu nashe-nashen. Ka gane ai. Kuma ka san yanzu maza idan su ya buɗe, yanzu nashe-nashen suke nema su samu wacce take da gidaje, filaye, ita ta yi achieving abubuwan duk da ake so, yanzu ta dawo. To yanzu ta fito sai ga ta da dan wani wando ta dan sa irin ta rayuwar can take ɗaukowa.
Eh.
Ka gane, sai ai mata magana a ce, ke me haka ne? Nan fa Hausawa ne ba. Ta je ta yi wajen shekara 7, budurwa ce. To yanzu irin wannan, ya ilahi alamina, kai yanzu ka aure ta.
Ita kuma wannan a sakataye za ka Sakata ta da kai abu eh.
Ya za ka karke, ya za ka karke? Kuma yanzu in ka doshe ta da magana aure ma ta san inda ka
Ka gane? Mene kalaminta ma ba irin na ƙasar ta ba ne.
Eh, wata na magana ma Tana irin wannan.
Ta canja gatsal take. Ai su haka suke, saboda su suna da yanci. Ba wanda zai zo ya yi maka abu je sauran ƙasashe suna da yanci, kana ga dukan ɗanka ma sai ka ba batun duka.
Yanzu Malam Bakiru, kwalliya ta biya kuɗin sabulu yanzu kenan.
Ba batun waye, suna da right. A ba
Ga dai kuɗin an tawo da shi, an tawo abubuwa, ta dawo ita successfully.
Lalacewa aka
Ai gallatse zaka.
Amma ya za a karke da auren?
To ko barin ba matan wata satar amsa.
Ita ma.
Wato yanzu muna nan mun yi lif mazan. Tunda an gano cewar matan suna zuwa su samu kuɗin ko ma su rasa ko su yi wani abin nan su sha wahala duk su tsatsamu. Dan a cikin guda 10 idan suka tafi bai fi guda uku su samu ba. Guda bakwai sun zama tantal bateti. To guda uku nan da suka samu akwai maza su tandi bai wallahi. Mu ɗin nan, ni ɗin nan da za ka zo aje dan Allah dan malam, mata suna kaza, suna waye, suna zuwa su yi muku fatawa, suna waye zuwa dan Allah in an samu mai gida da mota da wallahi ba kunya ba tsoron Allah.
Sosai ma ko malam. Mu da suka zo ma nan suka samu manaja. A bada mai gida da mota da aiki?
To barin ba ku sata ansa, 100% suna nan stand by.
Na malam mu fa ya zo mana nan matashi.
Kin ji ko?
Ya zo ya samu manaja.
Eh.
Na ta ajiye shi, ina hadda karar sun ruwa sun lemo suwa, ina ta wanda muka hira da shi har yake muke ta labarin su wannan rayuwa shirye shirye na ta ba mu.
To. Eh.
Ya kai kwana 3 ne wa manaja waya, yana shi yake jira kaza kaza, ya ce to in sauke shi, muka yi mai sauka tarba da yau daga sani har muka taya shi hira.
Eh.
Wallahi sai can na jiyo shi, na ji manaja yana cewa yi saboda san zuciya yi ka gan shi can faran sai ɓaci, ya ce matashi ne da ce to ina aikin ka, wai zuwa da Allah ya samo masa mai gida, mai mota, mai dan rangwamin hada mai dan rangwamin shekaru, matashi ne fa. Ya zai lissafo a kayan alatu na jin daɗi da komai.
To shi cewa aka shi mai dalilin aure ne ko me?
Sai ce ya tambaye shi ya ce ina iyayen eh haka ya ce bai sa baka zo wajen masu dalilin aure, ya ce ina iyayenka.
Rainin wayo ne ma.
Ya ce ina iyayenka, ina sana'arka, wai yanzu sana'a ma idan ya samu wannan ita kawai yake nema, sana'a ba sai yayi ba, shi ga shi ya ba da kansa, shi ya sadaukar da kansa ga wanda
Ya zama dabba.
La ilaha.
Ai dabba ce take haka.
Ya sadaukar da kansa. Wallahi muka da Sai ya zo yake gaya mata kin ga wannan wanda kika sauka na ce Yace to kin ji kin ji kin ji
Dabba ce take haka. Shi ka kwanta kawai.
Shi ma zaune ne?
kin ji kin ji abin da ya zo da shi.
Eh.
Yace to nace yanzu ya kuka yi da shi?
Lalatacce ne.
Yace to ni ba mai dalilin aure ba ne, ka tafi gurin masu dalilin aure sai ka je ka samu waɗannan da abubuwan su.
Tun da har signboard suke ajiya, ka je ka neme su.
To ai su ma suna da
Kuma da ma mai dan rangwamen arziki yake nema, ai da sauƙi sai a taimaka masa, amma shi yanzu ya ɗebo ta ai.
Ai ba.
Ai ya ɗebo ta da zafi.
Malam, idan aka koma maganar tafiye-tafiyen nan,
A kanta ne.
idan kuka kalla Kamar yadda ita kamar yar uwa take cewa akwai rashin sauƙi haƙƙi a gurin da mazaje suke yi. Ai idan aka bi ta ɓarawo dole sai an bi ta mabi sau.
sai abu ta mabi
To ya mabi sau ɗin yake?
Allah shiga fata malam. Duk wanda ka ga ya bar gida, kamar yadda Hamisu ya faɗa, gida ya bar shi.
Gaskiya ne.
Babu mutumin da a tunanina zai gudu daga gidansu ya je fifita gidan wasu fiye da nasa. Idan muka kalli irin rayuwar da ake yi a ciki, da mu al'ummar da muke yi, da shugabannin da suke shugabantar mu, na rantse da girman Allah mu faɗa kanmu gaskiya, mu tambayi kanmu. Muna da ƙarancin, na kuma maimaita, muna da ƙarancin sauke haƙƙin da aka ce mai tun daga kan shugabanninmu har zuwa ƙarƙashin.
Wato jini bibiya yake kenan.
Wallahi bibiyar
Ka ce jinin ne daga sama ya bibiyo har ya shafo.
Maman Bahaisa, A nan gurin muna program, wata ta kira mu daga wani gari take cewa ga mata daga nan har da matan aure sun ɗebi har da yara, yaran ma har da na aro.
auren ya ɗana. Inna lillahi
Subhanallah.
A kowace bata haihu ba a ciki, yaran ma har da na haro sun tafi Libya gurin sansanin gudun hijira.
Eh, saboda kawai su ci abinci kwa ba su wannan taimakon da ake.
Su samu gurin da za su zauna.
Kwanaki can ma hukumar Hizba ita ta kakkama mutanen da suna da mazajen da komai, wahalar yunwa da
Inna lillahi wa inna
Kuma 'yan nan
Eh, 'yan nan garin.
masifa ta sa suke shiga cikin 'yan gudun hijira.
To ai ba kamata ya aka kakkama su ba, sai a duba a kalle mu mu gaba ɗayan mu da mu da mulkin mu da ake yi. A zo a yi magana magana gaskiya, a kyautatawa wanda ya kamata a kyautata, kowa ya sauke haƙƙinsa.
Irin su suka yi kuma aka ba su shawarwari.
Malam, duk abin da Allah yake barwa in dai a gidan duniya ne ya bamu.
Sauraro, kamar yadda ka sani, Khadija Rabi Indabawa ta cikin shirin Wannan Rayuwa. Har kullum dai shirin Wannan Rayuwa shiri ne da yake ɗauko maudu'ai musamman waɗanda suka shafi al'amuran al'umma. A dai jiya an tattauna ne akan haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu. Duba da yawa daga cikin wasu iyayen kan yi wata ɗabi'a ta kai 'ya'yayensu wasu ƙasashen wai don siyo aikatau. Akan hakan ya sa muka jiyo ra'ayin wasu daga cikin iyayen. Ko menene ra'ayinsu akan wannan maudu'i?
Gaskiya dai ni ana ra'ayin ban da wannan ra'ayin kwata-kwata, saboda akwai wadda ma na sani wadda ita ma haka ne ta faru da ita. Iyayenta sun rasu, ta tsallaka ta tafi can Saudiya, kusan shekara 2 kenan har yanzu ba ita babu labarin ta, ba ma a samun ta a waya kwata-kwata. A ce mace ta tsallaka ta tafi can wata ƙasar inda ba ta da yan uwa, ba wanda ta sani, yaran su ma ba iyawa ta yi ba, ta tafi can da sunan aiki, gashi ana fuskantar wulakanci sosai, ana wulaƙanta 'yan Najeriya sosai a ire-iren wa'annan ƙasashen, ba su da daraja a gurinsu.
Da yake abin an halakanta cewa da yawa daga cikin wasu iyayen su suke barin 'ya'yansu su irin wannan tafiya. Shin ga misali ke idan naki iyayen suka ce suna da ra'ayin ki irin wannan tafiya ki je ki nemo kuɗi, za ki amince?
Gaskiya ba zan amince ba kwata-kwata, ko da kuwa a ce su suka ba da izinin in yi tafiya, sakamakon irin yadda mata suke fuskantar wulakanci a gurin wa'annan mutanen. To hakan kwata-kwata bai dace ba gaskiya, ba ma mutunci a ciki.
Gaskiya akwai illa sosai. Don tsarin nan kwata-kwata bai yi ba. Tafiyansu can ma baka san irin yanayin da budurwa za ta iya shiga baka san ko tana hanyar da ta dace ko ta kauce ba, da ba ta kusa da kai. Gara ɗana kusa da kai za ka fi sa masa ido.
To ai kin ga zaki ga wasu iyayen su sun fi so a ce 'ya'yan nasu sun tafi nemo masu kuɗi. Shin ke kina da wannan ra'ayin?
Gaskiya ba ni da wannan ra'ayin kwata-kwata.
Me yasa to baki da shi, ba kya son a samo miki kuɗin?
Gaskiya ba na so a samu mun kuɗi ta wannan ɓangaren, gara in samu ta kusa da ni ta hanyar mutunci, ba sai gunda zan je da nisa ya in wulaƙanta in tozarta wa, gashi kuma kusa da gida akwai inda za a samu ta hanyar mutunci.
To idan na fahimci kin ce ba ta hanyar mutunci ba kenan, wacce hanyar da suke tafiya su ba 'ya'yan nasu wasu iyayen ba hanyar mutunci ba ce kenan?
Gaskiya ba hanyar mutunci ba ce.
To wace hanya za a bi musamman ga iyaye idan za su nemo wa 'ya'yansu ko sana'a ce, in kana da sha'awar ɗan naka sana'a ba tare da an tattara kaya an ce an bar ƙasa ba?
Hanyar dai ɗaya ce kawai, a zauna a gida a nemi mafita, sana'a, a nemi yadda za a yi ko kaɗan ko ma yaya ne a dinga lallaɓawa. Ko da 'yar 1000 ka fara sana'ar ka, ka dinga bi kana saving a hankali a hankali, wata rana za ka samu babba.
Wai iyaye su ya kamata su dinga yi wa 'ya'yansu haka, game da cewa idan iyaye masu hankali wasu idan suka yi za su hau wannan ɗinsu yi musu faɗa akan cewa kada a yaka, amma kai da kanka 'yarka da ka haife ta ka Tura ta wani waje akan ta je ta nema maka kuɗi, kuma hasali baka san ma inda yarinyar taka za ta je, inda za ta fada ta je ta yi aikin ba. Kamar wani uba shi ma nan da na sani a nan a makotan me yake, to shi ma haka yarinyar nasa ya tura ta zuwa Dubai, tana nan ita ma tana yi da ta kawo masa kuɗi, bai san menene aikin ta ba, amma shi dai kawai burinsa wannan kuɗin da yake tunanin a kawo masa shi shine babban kawai shi wannan ɗansa farin cikin sa. Wai talauci suke tsoro, to ba san cewa Allah shine yake azurta wanda ya so ba. Ya kamata a ce iyaye su yi hankali akan cewa iya ƴaƴa amana ne Allah ya ba su shi. Talauci ba komai ba ne ba, shi ma wani abu ne da Allah yake yi maka shi. Sannan da Allah ina kira da mahukunta su sa ido dan Allah su abin nan akan iyaye masu irin waɗannan halaye da suke mayar da ƴaƴayensu ba a bakin komai ba.
Dan akwai lokacin za a ce ka je can ka ce a baka aiki, aikin da za a baka mai yiwuwa kila ba wanda ka sani ba ne, kuma ya kasance baka san yaya wurin yake ba, ko kuma a ce an yaudare ka ka bi wata hanyar da ya zama to ba irin al'adar ka bace, ba kuma ta addinin ka bace, kuma ka bi ka je ka aikata abin da ya zama to a nan wajen ba zai maka alheri ba. Ni to mace dai kan gaskiya ni dai kin san ra'ayina, ba zan yarda mace ta kai mace in yarda ce za je neman kuɗi kasan waje, wani irin neman kuɗi za ta yi?
To da fatan dai masu irin wannan ɗabi'a sun ji kuma za su gyara, domin dai 'ya'ya amana ce Allah ya ba mu, kuma zai tambaye mu amanar da ya ba mu na 'ya'yayen namu. Khadija Rabi Ninda ba ɗauke da ra'ayoyin al'umma ta cikin shirin wannan rayuwa, gare ki Maman Safna.
Wato mala, akwai wani abu da yake faruwa shi ma, ka san idan abubuwa suka yi yawa suka faru, akwai abin da Al'amin ya faɗa, laifin shugabanni, akwai laifin society da mutanen unguwa, saboda duk wanda ka gani a rayuwa akwai irin gudunmuwar da ya kamata ya dinga badawa. Abin da yake damun mu shine mun ta'allaka akan wani abu guda ɗaya wanda kuma ba shi ya kamata a ce mu gane ba, kowa ya gane makomarsa. San abun muke amma ba mu san ta ina za mu same shi ba. Abu ne kake son shi, to yana da hanyoyin da zaka iya samun shi, ba sai ka bar ƙasar ka ba, ba sai ka je ka zubar da mutunci ba. Kai kanka idan abun mai yiwuwa ne ka san zai yiwu, idan ba mai yiwuwa ba ne zai yiwu. Na baka labari ta bayan fage cewa akwai matar da na sani, yare da na sani, nake gaya mata cewa duk wannan abin da kuke yi na soyayya ba shi da aikin yi, ba shi da komai, duk wani abu ke kike zuwa ki kawo masa ma abinci ma an yi a gidanku ki ɗauka ki kai masa har makaranta, har jami'a.
Lusari.
Kullun da safe ta ɗauki abinci, na santa ta kai abinci. Da ta ce ma in ba ta shawara, ji ne kamar sai na mammare ta na tattaka ta tukuna zan iya ba da shawara. Amma dai saboda ni uwan masoya ce, sai na danne na cije, sai na ba ta shawara. To mutumin da kika ɗauki abubuwan rayuwa kika ɗora masa, kika ce gashi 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 abubuwan da zaki, ya zaki da rayuwarki idan an yi aure? Duk fa soyayya da ke ganin ta ana yin ta, idan babu makoma, babu gana abinci, ba ci ba sha, to akwai matsala.
Gaskiya ne.
To sai ta aka yi ta ba, sannan a irin tafiya ta ba da kuɗi aka bata wani aiki da ake ba da haka haka, ko da niyya za ta dan dangura masa yadda za a samu Mafita.
mafita.
Ashe shi yana can yayi bukin ɗin wata, ita ma 'yan Larabawa ce, tunda ita ma saukala ce.
Shawaraki.
Irin an zo da ita, ita ma daga irin wannan tafiyar ta nan. Ita tana nan bautan nan, ita kuma wannan tana nan. To kaga irin waɗannan abubuwan idan muka biye su muka ce abubuwan nan ba za mu rinka kallon su ba, ba za mu rinka duba ba, za mu rinka tunani ba, burin auren ki ya mutu, wata ta zo ta baki shawara, aiki tafi ƙasa kaza, aiki tafi ƙasa kaza, anan ne ake samun kuɗi. Me yasa bata tafi ba, malam?
Gaskiya.
Wanda ta baki shawara, me yasa bata tafi ba? Mafi akasari wanda ga suna bada shawara da wanda suke dillancin hanyar tafiya, za ga cewa da ƴaƴansu da ƴan uwansu da komai suna ƙasa.
To su zai kamata ka fara tambaya.
Sai ka tambayi kanka.
To ai su ba za su taɓa gaya maka gaskiya ba. Kuma akwai wani abu da ya ba da gudumawa sosai, gudunmuwa sosai ma wannan maganan tafiye-tafiyen. Yawa, akwai wani lokaci social media kwanaki, akwai wani lokaci ya kwana biyu, wata ta yi posting ta dawo daga wannan wurin daga wannan ƙasar da kuɗaɗe da ta samu. A bidiyon ma da ake ta kirge-kirgen kuɗin ya fi ya kai miliyan 2. Tana ta cewa ta je ta dawo ta samu arziki. To mutane da suka ga wannan bidiyon, wata za ta ji kwaɗayi ta ce ga abin da ake samu. To yanzu ya kai manzalin da cewa mata sukan zo Facebook, irin group group na mata, sai su yi posting, dan Allah tana neman wanda za ta mata hanya ne, wanda za ta je ta ƙasa ƙasa.
Ta yi wa neman kuɗi.
Oman ɗin nan ko wace ƙasa ce
Da Qatar.
Yawa, sai ka jana cewa a comment section ɗin ka buɗe da ka jana cewa to ga wannan nan, ki kira wannan number za a haɗa ki da wata. Su masu zuwa masu maka hanya su kai kan ba za su taɓa gaya maka gaskiya ba, sai dai su yi ta kwaɗaita maka kawai da ka samu alheri.
Harkokinsu ma a social media.
Kwarai da gaske, har cikiyarsu ake yi.
Daɗin za a faɗa maka in ka je ka ga wuya.
Yawwa, in ka je yanzu akwai wani bidiyo da na taba gani a social media, wallahi mace ne sai a sata ta kwanta tsirara, a ɗauko su zo mazan turawan suna mata kashi aka. To akwai rayuwar kaskanci irin wannan?
To me fasahar haka?
Inna lillahi.
Ko dai wulakanci ne kawai?
Saboda ka riga ka kaskantar da kanka, an mai da kai kai ba kowa ba, kai ba komai ba.
Su kawai irin Bauta shi ne Ba su da ma aikin da za su yi musu, ba su da wani abu da su yi musu illa su
Duk yanda da kai ka samu kuɗi, bauta kawai ana ganin ka. Sai tozarci da wulakanci.
Su wofanta su.
Wai ko a jahiliya ba ai haka ba.
Kuma kana musulmi.
Ina suna ta ife ife suna kuka don wani abun ba a nuna, rufewa ake yi. Kuma kaga wannan kafar ta social media ta hallakar da mutane bila adadin, musamman mutanenmu na ƙasar Hausa.
Ba ba.
An zo an canja musu, an yi formatting ɗinsu, an canja musu rayuwa. Mace ta zaki ganta a bidiyo tana nuna ita ba a ƙasa take kamar yadda ke faɗi. Kuma yanzu kaga da kan ga macen da ta tafi wata ƙasar ba za ka ganta ba, sai dai a nuno su a hoto ko a kawo hoton su. To amma yanzu za ka ganta har a ƙasar da take, tunda wannan social media ya je musu, za ka ganta a ƙasar da take da irin abubuwan take ji da irin su tafa ɗin su laban ɗin su komai ya ganta.
Za ji a nan Najeriya da
Za ka ganta duk ga su nan za ka gani. To akwai na kuɗin da aka sai.
Eh.
To amma me yasa ba sa haska kansu a daidai lokacin da suke irin ayyukan da suke kafin su samu kuɗi?
Da akwai ba su nemi kuɗi? A to kuma ba kiran yi ake so a yi maka ba.
Ina ga irin wannan abu
In ka haska wahala ya za a yi a tafi?
Wato irin wannan abu sau da yawa duk wanda ya saki tarbiyyar addininsa to ba abin da ba zai gani ba na kaskanci ko na wulakanci ko na tumasanci ko na kowane iri zaka iya gani.
Shi ne kawai.
Dalili kuwa shine addinin musulunci ya tsara mana yadda zamu shi kansa auren da yadda zai yi da duk abubuwan da zaka yi, an riga an tsara maka, an yi maka setting. Ga hanyar da zaka bi kai arziki, ga hanyar da zaka bi ka zama wato makaskanci ko wulakantacce. Akwai malaman da suka yi ittifaki in ka ganka a cikin talauci kai kaso. Wannan wani abu ne za ka ga kamar magana ba haka take ba, amma idan ka yunkuri ka dubi dogaronka da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yake cewa da sahabbansa, ya zo yana musu huɗuba, sai suke ce mana wannan wa'azi kamar na me, kamar na bankwana, ya Rasulullah, kamar ba za mu sake haɗuwa ba. Sai yake cewa kamar haka iki. Sai suka ce masa ya Rasulullah usina, imana wato wasiya, saboda sun ga ya hau wata gaba. Nan take abin da ya fara ce mun sai yake ce ina muku wasici da jin tsoron Allah. Duk wanda ya yarda da Allah, ya san Allah, ya san yadda Allah yake, to ba zai yadda kai fa duk mace duk minti ɗaya a gidan mijinta lada ake bata.
To ai malam, matsalar shi ne wasu ba wai ba su da sanin ba ne ko ba su da ilimin.
To me yake jawo?
Hidima in na son zuciya ya riga ya shiga ciki, take ta suke yi. Sai su kawai abun da dai Amma manta da wannan Sosai, laifuffuka da mutane suke aikata sun sani.
Amma manta da wancan ɓangaren. Tarbiyya islamiyya an tafi an rabu da ita. To akwai magana da Malam Al-Amin, akwai magana da ya faɗa. Ice ko menene kullun ya jiri ila asalihi, maganar da yake faɗa da Hausa. To idan ka bi ta da Larabci za ka ga cewar 100% maganar da ya faɗa haka take. Misali ya ce abin daga wato sallah daga liman take lalacewa.
Haka ne, haka ne.
Yau shugabanninmu da sun yi ƙoƙari sun sauke haƙƙin da Allah ya sanya musu. Yanzu ka duba irin tashin goron zabi da ainihin komai yake yi, komai ya ninninka uku, huɗu, biyar. To ta wace hanya za ka bi ka samu wannan? Kuma daman mutane ga ƙoshi ba a ƙoshi. Ba wani ɗaya gidan da ake yin abinci sau uku a yanzu.
Dama da ka ci Ba ƙoshi ake ba wallahi, ga zumuncin ma ya rikice har ba a ma so ka zo.
Sau uku.
Sai kawai in
To kin ga wannan duk haƙƙi ne na shugabanni.
A yi a waya kawai ku gaggaisa. Subhanallah.
Shugabanni ba za su kutsa su shiga cikin mutane su ga me yake faruwa
Ga rashin tsaro. Wato Malam Bakiru, da ka kawo wannan bayanin na Malam Aminu, sai na tuna wani abu da na ji wani shiri a cikin wannan kafar ake yin sa mai kama da irin abin da muke tattaunawa. Wato ana tattaunawa da wani da yake can ƙasar. Yana faɗa irin abubuwa, irin challenges ko kuma in ce ƙalubale da irin rayuwar da ya samu kansa.
Wanda muka ce za mu sa musu gobe ba?
Kina ji na? Wato abin da zai baka abin zai baka dan abin dariya, kuma sai kai tunanin a'a kai, Ya aka yi kuwa wannan abin ya kasance haka? Sai ka ji kamar ma akwai takaici. Wato ana tambayar sa, to me isa yana da shirin zai dawo ne? Sai yake cewa to ai su abin da isa suna tsoron dawowa saboda ana ba su, mutanenmu na nan suna ba su tsoro cewa ƙasar ga yanayin yadda take, ga wannan kayayyakin sun ta'azzara, ga ba tsaro, ga waye. Ka fahimta? Su kuma a can hankalinsu a kwance, suna shan labam, suna zuwa ko ina, suna hutawa yadda suke so. Kaga a nan sai kaga akwai abin dariya. Wato ba wanda zai so yana cikin zafi ya dawo cikin Yana cikin sanyi ya koma cikin zafi.
Yana cikin sanyi.
Ba zai ba
Allah ya riga ya taimake ka.
To shi kuma wanda ya daɗe yana cikin sanyin, shi mutanen can din saboda an musu yawa, an sun gaggano abubuwa, shi wancan ya dan samu ya makale ya raba
A wani gurin yake mai dan daɗin gaskiya.
Su kuma wanda su taho daga bayan da ake kwadaita musu da abin ya gagara.
Idan ka duba
Mutanen farko ne da wanda suka je irin ƙasashen nan ai sun ji daɗi.
To Asma'u, Idan kika duba maganarsa da yake cewa ba yana tsoron dawowa saboda wannan tsoro da ake ba su, sai kaga yana da ɗan gaskiya, sai kaga ta wani ɓangaren fa yana da gaskiya.
Sun samu kuɗi, sun yi rayuwa.
Ka gane Malam Bakiru?
Ta wani
ɓangaren yana da gaskiya.
Allah in ya tsinci kansa ina da rai da lafiya.
Amma yanzu me ya ja wannan maganar da Malam Aminu ya faɗa da wacce kai ka ƙara maganar wannan
Wallahi ganin da shugabanci Malam ya ce da jaja yana shigowa da ɗan ruwan sai ya shigo.
da sun sauke
Na fi sati biyu ina cewa malam da jaja, da jaja, malam da jaja.
Kuma masu tafiyar ma, Malam Bakiru, masu tafiyar ma su ma wannan yanayin suke gani suke manta. Wai ka ji mace ta ce wai ita ka ba ta takardar ta ma ta tafiyar ta.
A to.
Kila babu.
Wannan wata take ce mun ta gaji da aurenta, kuma wallahi ci da sha da sutura da duk abin da kake tunani akwai a gida.
A ita wannan son zuciya.
Akwai son zuciya.
Ya kamata ma a zane ta.
Akwai magana son zuciya.
To a yanzu da ka samu ci da sha.
Malam,
da komai, to ba mu sani ba dai akwai ɗaya department ɗin ko a nan ne aka samu akasi. To Ba a ka fara dukan ta ba gaskiya.
kaga a hankali ake.
Bai kamata dai ta nemi saki ba, amma dai yawanci malam a wannan garin namu ne fa ka gani mutum ya kera gida a cikin unguwarku. Kuna talakawa ko kwana ba ku ci ba, ya yi tafkeken gida, ya yi babban
Ta mota da babbar waya.
Kawai sai zo bakin gidan nan ya rubuta maka hankali da kare. Dan Allah dan annabiya za a ce mutane za su rayu yanda ya kamata a rayu. Mu yi wa kanmu adalci da kankanmu.
Taimako da tausayi.
Allah da yake
Kowace sekta an ka duba a sha'anin rayuwa, ba ga almajircin ko malinta ba, ga walimanci ko wani abu ba, ba ga masu shari'a ko masu kuɗi ko ku 'yan jarida, ba ga ko ba lakcarori ko wani abu maka. Billahi lazi duk inda ka je, idan kika je da buƙata, na je da buƙata, in kin fi ni la yasu min wala ya guni min ju'in, ma'ana in dai kin fi ni dan abun warwasawa, taki za a fara gabatarwa.
Haka ne wallahi.
Ko ina na kaiki ke za a fara saurara. Kai wani zubin ma ce ai kai dan wuya za ka kawo wannan kaza, dan me za ka yi kaza? To wannan duka an riga an saki abin ne, duk wanda ya hau kan madafan ikon daga shi sai 'ya'yansa sai 'yan uwan sai abin nan.
Ga masu sauraro malam sun dan fara kira mu, bari mu dan ba su dama ko da na kira biyu uku. 08090420885 layin maza, mata su kira mu akan 08066200885. Hello, salamu alaikum.
Amu alaikum salam, mama barkan ku da aiki.
To barka dai.
Kuna magana da Amina Haruna da sakatariyar Kura.
To ga mu dai a wannan rayuwa, kina ji yadda ake fafata.
Gaskiya wallahi Allah ya saka muku da alheri, Allah ya gina muku gidan aljanna gaba ɗayan mu.
Amin amin.
Kin ga harkar tafiye-tafiye nan wallahi ni mama tana ci min tuwo a ƙwarya. A nan idan ka nemi kuɗin ka, in dai Allah ya sa maka albarka, wallahi tallahi za ka samu.
Gaskiya.
Shi fa da talauci da arziki Allah ne ke bayarwa, duk abin da kaga ya same ka daga Ubangiji ne.
Gaskiya.
Wallahi mama zuwa Saudiya nan ni dai magana ta Allah ma Saudiya ba cinya ba ne, ni kai na taɓa mun tayin wannan in tafi in je in samu kuɗi in dawo, tun da dai Allah ya jarabce ki da yawan aure aure, ki hakura ki tafi ki Saudiya, ga ki da kan duk da kyan kama, ki je ki nemo kuɗi ki ka asirin gidaje, asirin ki ya rufu.
Ki ji fa.
Gaskiya ba zan iya.
Ka ji bishara.
Ina da kawai iyaye, mahaifiyata tana a lafiya, mahaifina muna tare da shi a kura. Wallahi ba zan iya ba. Wallahi mama sai muka daina gaisa da biwa Allah nan kwata kwata har yanzu.
Ka ji bishara. Za ta nemi kuɗi da ke.
Ba ta kai ƴaƴanta ba, ba ta je ba, ba ta kai ƴaƴanta kuma ƴaƴan zaura tana da su a gida, amma ni take haƙuro ta tura zan tafi.
Kar ki damu, ki rabu da ita.
Ina da kawazucin iyayena, wallahi mahaifina ba zai bar. Ubangiji Allah ya saka muku da Allah ya koma da ku gida.
Kar ki damu. Allah yana tare da ke, kar ki damu. Allah yana tare da ke. Babu wani abu da duk daɗin baki ne. Ki je a halaka ki, a halaka bayan ki da gaban ki.
Allah mu je wayannan ta gaba.
Ta nan gurin.
Ni to Ai shi kenan wallahi.
Ka tafi can ne wani network ɗin.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ai lissafin ne kwaci ya ƙwace wallahi. Kai wa ke kan layi?
Hajiya tare da abokan aiki, barkan ku da wannan
Je ka riga fada, faɗi san ranka.
Na'am, Usman da kafa da ne akan layi.
Muna tare.
To Malam Aminu, gaskiya mun wannan tattaunawa da kuka yi. Hakika Malam Aminu, tafiya tafiyan nan gaskiya abubuwan da kuka faffara ba abin da baya faruwa a kai.
Na'am.
Allah Ubangiji duk waɗanda ake a kan su sai kuma su shawarwarin da ake ba su.
Na'am.
Ana Aminu Usman da kafa da
To, gode da fada.
To muna godiya, bari mu je ga nan ko? Hello?
To, mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa to tare da wasu daga kwana huɗu ta ƙungiyar Inuwa Alkhairi.
To muna jin ki Inuwa Alkhairi, da wani alherin kika zo mana.
A gaskiya kuma Hajiya Asma'u.
Na'am.
Wani da ke
Na'am, a miki tayi.
Abu kai lokacin da mijina ya rasu shekara 10 kenan yanzu.
Ka je a mata tayi.
Je ki.
Amurka yin tafiya.
Na'am.
Kuma ce wallahi ni ba zan tafi ba. Da ni kin ga tafi ni da in je wata tafi in yi bauta. Wanda duk abin da zan ji a ƙasa ta yana a cikin tatan da Allah ya san duk bakin da ya tsaga ba zai hana shi abin da ke ci ba.
Haka.
Yau wato kuma sai za ka yi sana'a a ƙasar ku Najeriya za ka nemi wallahi za ka samu.
Gaskiya ne. To Allah ya rufa asiri.
Yau wato ina gaba ɗaya rikin zargin wallahi na haƙura a ba ta yi a yau har yanzu har yau har yanzu ta yi ma amma ba gane ba.
To ai ka kake ma je wallahi kina jin matsaltsalo kaji har yanzu ba a daina mata tayi ba, shekara 10 ana yi mata tayi.
To kuma su je
To wai su saboda ai su kaga suna da abin fasantar, suna da abin da su karɓa.
Ba wai iya percentage ɗin ba ne, abin da shi ita sakatariyar kura ta yi magana shi ne. Yawanci ana yawan matan nan ta yi ne idan an ganki kina da dama-dama na sura da kyau. Shi ne magana ta gaskiya fa.
Kaga halitta za a je.
Kawai an tura ki an kin saki layin fa. Ba wani zancen kama kama an saki layin.
Harkar shashanci.
Ga wani akan layi. Salamu alaikum.
Na ƙarshe ma mu haƙura.
Alo, salamu alaikum. Na'am. Wa alaikum assalam. To wani ya danna wani. Wa alaikum assalam. Ka wannan kamar ba ma jin ka. Hello.
Layin nashi gaskiya.
Ci gaba. Yi magana.
To layin nashi ne na haɗiya. Ko damuna ta dawo ne.
Kamar yana ɗan.
Ta yi dawayya.
Assalamu alaikum. To, na'am, da wa muke tare? Wannan kamar layin yana rawa ba a jinsa yadda ya kamata.
Sai dai kawai ko a shiri na gaba nan. To madalla, afuwan masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.